Wani munafiki ya ce maka udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Annabi duk ya fi ka iya mau'izatul hasana, ya fi ka iya da'awa cikin hikima, amma Allah ya ce duk hikimarsa da dabararsa da sanyinsa ba za su yadda da shi ba sai ya bi hanyar su. Shikenan, aya ta raba gardama. Kuma Allah ta yarda da mutum suka yi duk wani hadisi, bai cire kowane hadisi na annabi ba. Duk a tarihin annabi ya bata bat dukkan halitta da kyan ɗabi'a da kyan mu'amala ta annabi. A gun masassaka tarihin rayuwar annabi ya bata, babu abin koyi.
Junaidu Bala Abdullahi, wanda aka fi sani da Abu Salma, matashi ɗalibi a matakin farko a ilimin addini, kuma ɗan gwagwarmaya, freedom fighter, sannan kuma ɗan kasuwa.
Malam Abu Salma, kusan a kafafen sada zumunta na zamani an ga kai ƙaurin suna wajen ƙalubalantar malamai kai tsaye, har mabiya shafukan suna cewa wasu kalaman da kake akan malaman addinin Musulunci kamar ba sa dacewa, musamman idan muka kalli wannan kadiya da ake kai ta Malam Masussuka da kuma sauran malamai da kuke da saɓanin ra'ayi, sai a ji ka haura musu ta kan katanga. Me yake sa irin waɗannan abubuwa?
To, abin da yake sa irin wannan shine abin da yake sa a fita yaƙi, kamar da Qur'ani ba mu labari, akwai wasu gaɓoɓi da suke zuwa ma a fita yaƙi. Za ka gani in ka duba cikin Suratul Tauba, Ahzab da sauran surori irin su Anfal, Ubangiji ya nuna mana cewa akwai gaɓoɓin da har ma ake fita yaƙi a zamani na mutanen da suka fi mu iya wa'azi, suka fi mu imani, suka fi mu salo, suka fi mu kuma da'awa da hikima, amma ana kai matakin da suke fita yaƙi. Saboda haka wa'azi dama mataki-mataki ne. Ana wani cikin sahabbai, in ban manta ba, Sayyidina Umar, yana cewa duk mai da'awar da ya zama ko duk shugaban da ya zama ko da yaushe sanyi yake yi, to ya faɗi. In kuma ya zama ko da yaushe zafi yake yi, nan ma ya faɗi. Wajibi ne kai zafi a gurin zafi, in kai sanyi a gurin ka faɗi. Wajibi ne kai sanyi a gurin sanyi, in kai zafi a gurin da ya dace a yi zafi, a yi sanyi, nan kuma ka faɗi. Wannan ita ce ƙa'ida ta addinin Musulunci. Wanda ka ambata Masussuka, a ka irga shi ne cikin malaman addinin Musulunci, saboda kai aikin ka ɗan jarida, kai ka iya kiransa da haka. Amma ba na irga shi cikin malaman addinin Musulunci, na fi irga shi cikin mutanen da suke wa Musulunci zagon ƙasa.
Saboda me?
Masha Allah, dalili shine manufar addinin Musulunci gaba ɗaya ya zo iya rushe ta. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin littafin Allah Alƙur'ani cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuda'a bi iznillah. Ba mu taɓa aiko wani manzo ba face sai dan ai mai biyayya da izinin Allah. Zan bi manzo yayi mu'amala da iyalinsa, yayi zauna da maƙota, yayi kasuwanci, ya yi haƙuri, ya yi komai, in koya daga gare shi. In na yi haka, na yi ne da izinin Allah. Amma Allah ya ƙara gayan a wani guri, mai yuɗi rasula faqad ada Allah. Duk wanda ibi manzon nan, to haƙiƙa Allah ya bi. To Masussuka sai ya zo ya ce babu wani abun koyi a rayuwar annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ya faɗi haka?
Eh, a inda ya faɗi haka shine dukkan abin da tarihi ya kiyaye na abin da zaka koya a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gaba ɗaya ƙarya ne, magana yan giya ce. Gaba ɗaya ƙarya ne, ba wai ga na ƙarya a tace ba, ga mar a'a, kakaf daga sama har ƙasa duk abin da ka haddace a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam duka gaba ɗaya ƙarya ne, tatsuniya ce. A cikin musulmai yake faɗin wannan maganar, kuma a samu su makabbara. Na yadda ka zo ka ce akwai hadisin da kake buƙatar a duba shi, to sai a duba shi ba da tunaninka ba, da ilimin hadisin, matsalahul hadis. In ya tsallake, kwakwalwarka ce bata fahimci abin da ake nufi ba. In kuma ba akan gaskiya yake ba, dama ilimi ne zai tantance, ba tunaninka ba. Domin in aka ce za a yi amfani da tunani na wani hadisi ne a hankalce za a karɓe shi, to da hankalin wa za a yi aiki? Da ni da mahaifina, kowa da irin hankalinsa. Da Masussuka da mahaifinsa, kowa da irin hankalinsa. To tun a gidansa Masussuka za a samu saɓani. Za a iya karanta hadisi, baban Masussuka ya ce ya fahimta, baban Masussuka ya ce bai fahimta, Masussuka ya ce bai fahimta ba. To inda hankali za a yi aiki, kaga hankalin ba a san nawa za a ɗauka ba. Almuhim, magana da nake son faɗi a nan, wai me yayi hikimar da ta sa Allah bai kaddara mu wayi gari kowa ya ga Qur'ani a gidansa idan sittin ba, ya zaɓi ya aiko wanda zai kawo? Saboda lokacin da ka kawo min wata takarda, wala Allah ina buƙatar kai min bayanin daga ina take, ya zan ta ina zan buɗe ta, ya ma zan buɗe ambulan din, zan iya yaga sanar za ka kawo kwalin biskin ka yage ƙasa, amma da za ka tambayi wanda ya kawo ma zai ce ga ta inda za ka buɗe. Alƙur'ani Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya yi mana bayani. Idan ma Allah ya faɗa ya ce mun saukan wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukan maka da Alƙur'ani.
Kaman ka tambayi Allah saboda me, sai ya baka amsa ya ce litubayyana linnasi, dan kai bayani ga mutane ma nuzula ilaihim, abin da muka saukan musu din. Wannan ma din shine alqur'ani din, shine aka saukar ya mana bayani. Sai ya ce ba wani bayani da aka kiyaye. Kuma ya saba wa ma lafiyayyen hankali a ce mafi darajar mutane, mafi kiman mutane, mafi kyan halitta, mafi kyawawan ɗabi'u, a ce tarihinsa ya ɓata ɓat. Ya yi zauna da matansa, ya yi kasuwanci, ya yake da sauƙi a ma'amala, a ce ta Maradona ma da sauran manya-manyan su Fir'auna da sauran waɗansu mutane, duk tarihinsu ya Allah ya kiyaye shi bai ɓata ba dan a yi izina. Ya za a ce mafi kyawun halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce tarihinsa ya ɓata?
Amma Malam Abu Salma, malaman ku ne fa ake ji suke wasu kalaman ma da ba su dace da janibin ma'aiki ba ma, amma kuma sai ku riƙa magana cewa kamar sai ku nuna cewa addini nan kamar naku ne ku kaɗai.
To kamar wannan kalaman dan ban misali. To kai dan jarida ne, kan saka ka faɗi abin da ba a cikin aikinka. Amma abin da ke son baka amsa akan wannan shine, shi wannan cewa na faɗi magana da ta taɓa janibin Annabi, ai ita ce irin magana da ne akan masussuka. Ba kai ne za ka karanta hadisi kawai hankalinka sai ya baka nan gurin zagin Annabi akai ba. In kai wannan, Qur'ani ma ba zai tsira ba. A wani guri Allah ya ce wa wajadaka zalan fahada. Da wa ake? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun same ka zalan, batacce ko akan bata, fahada, sai muka shiryar da kai. To yanzu kenan idan wani ya zo ce maka da annabin akan bata yake, batacce ne, sai ya kafa ma hujja da wannan ayar. A'a, kenan inda Qur'ani ma za a ringa mai irin wannan karan tsayan abu zunzurutun larabcin kawai, in ce na iya larabci haka yake nufi, ba na buƙatar bayanin wanda ya kawo, to Qur'ani ma ba zai tsira ba. Irin wannan ayoyin da yawa za a kawo maka su. Kuma bayan irin wannan akwai faɗin Allah Maɗaukaki. Yanzu zan baka misali. Allah Maɗaukakin sarki ka cewa wala inittaba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Ya Muhammad, in ka bi son zuciyarsu bayan kuma ilimi ya zo maka. Yanzu a nan gurin Allah yana tuhumar Annabi da cewa yana bin son zuciyar Yahudawa ne. Ana tana ɗaukar idan ayata ji tsoro. Shi dama ce innaka izal lamina zalimin, bai ce innakum ba, innaka izal lamina zalimin. Amma Allah ba zai gaya wa annabin hakan da annabin yake ba, da mu yake. Idan aka ce, zan baka misali, a wani guri a Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wala taqul lahumu uffin wala tarhamhuma wa qul lahum qawlan karima. Wala taqul, bai ce wala taqulu, da Annabi kadai yake. Wala taqul lahumu, iyayenka guda biyu kakkace da su uffan, kakkai masa tsawa. Amma kuma a wani gurin ya ce alamin gaji duka yatiman fa'awa, maraya muka same ka sai muka kiwace ka. To idan da hankali za yi aiki, ai ka Qur'ani ya warware kansa. Don Allah iya gaya wa Annabi wala taqul lahuma, karkace da iyayen nan naka guda biyu uffan. Kuma a can gurin ya ce alam najidka yatiman, maraya muka same ka. Ka fuskance ni? Kidahumanci ne da rashin fahimtar Qur'ani zai sa ka yi tsammanin cewa ayoyi suna warware juna, amma in ka auna shi da hankalinka a gurare da yawa za ka warware shi. Wajibi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai yi bayanin Alqur'ani domin a gane.
Wai me yasa ku Izala sun ce kuna da awar sunna, kun kore kowa daga addini? Ɗan Tijjaniya kuna da matsala da su, ɗan Ƙadiriya ga shi ma Malam Masussuka, ko da yake shi an ce Malam Masussuka shi kaɗai yake iya gaya muku gaskiya ku karɓa.
Na'am. To ce gaya mana muka karɓa.
Me yasa ake ta samun dambarwa? Lokaci yayi, ba za a ce lokaci yayi da mabiya addinin Musulunci za su haɗe Ai.
Za su haɗe kansu ko? To wannan daga sanda ka ga musulmai sun haɗe kansu, da musulmai da kiristoci gum, to an saba wa aya a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce walan tarda ankal yahuda walan yahudu walan nasara, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Ba za su taɓa yadda, walan ba za su taɓa yadda da kai ba, da yahudu da nasara, har sai ka bi addininsu. Duk wanda ka ga Yahuda sun ce suna maraba da da'awarsa, idan yi na'am da shi, madalla da shi, tsarin sun yadda da shi, to ga aya ta ce to ya bi addininsa ne. Yanzu ban na faɗa ba. Kaga a nan ya rage wa su malam makwarari yan dariƙa su mutu suka da mabiyansa masu yi dan Allah. In ban fasara ayan nan daidai ba, da Allah wani ya taimaka min in fahimce ta. Allah ga abin da na fahimci ya faɗa a nan gurin, in kuskure ne a gyara mu. Walan tarza ankal yahudu, yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba. Kan ma ka ce da Yahudawa ake banda kiristoci. Sai Allah ya ce walan nasara, da nasara, hatta tattabi a millatahum, sai in ka bi hanyar su.
Dan haka na gani ɗaliban masussuka sun gani, Kiristoci sun yi na'am, sun yadda da masussuka. Shi kuma Allah ya ce ba za su yadda da kai bai ka ba hanyar su. Shi kenan, magana ta gare. Kaga masu ce ma wakilin ana dan kwangila ana, yanzu ga aya ga shi kenan.
Ya ce fa zaman lafiya ne ya kai shi can gurin da'awa.
Na gane, shine tsawoto a nan. Abin da nake so in ce da kai, wanda aka gaya wa ba zai taɓa zaman lafiya da Yahudu da Nasara ba, ba za su taɓa yadda da shi ba, ya fi masussuka usulubi da hikima ta da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da aka ce walantar ba anka, ba ankum aka ce ba, da annabi ake. Walantar ba ankal yahudu, kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa cewa ka iya wa'azi ba, ba za su taɓa cewa kana burge su ba, hatta tattabi a millatahum, sai in addinin su ka bi. Mafi iya usulubi, wani munafiki ya ce maka udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Annabi duk ya fi ka iya mau'izatul hasana, ya fi ka iya da'awa cikin hikima, amma Allah ya ce duk hikimarsa da dabararsa da sanyinsa ba za su yadda da shi ba sai ya bi hanyar su. Shikenan, aya ta raba gardama, kuma Allah san yadda da musu suka yau.
Wasu daga cikin mabiya shafukan sada zumunta suna mamakin yadda kake kalubalantar mutane da kuma malamai, sannan sai aka ka zo kana tallata hajarka kuma kana zargin a siya. Ba za a iya cewa wani abun ba za a siya ba ko da sarrai mun wasu suna gaya maka ko baka ji?
Ba za a siya ba. Eh, ana faɗa kullum. Wani ma ya ce ko kyauta ka bani ba zan saya ba. To a nan ban taɓa ba da wannan amsar ba. Ina fatan a wannan gidan, a wannan shafin, a ci karo da wannan amsar. Duk wanda yake jiran sai na yi gum da bakina na ƙi faɗin abin da na fahimci gaskiya ne zai sai kayana, to ana raka taki gona, ba na fatan ya sai kayana. Ina maraba da duk wani abokin mu'amalar sayan fili ko gida wanda ya yadda da ni a inda na faɗi gaskiya kuma zai saba min a inda na yi kuskure, ba laifi. Amma ka ce sharaɗin ka sai kayana shine ya zama na daina cewa ga inda Allah ya ce abu gaskiya, ga inda annabi ya ce abu gaskiya, kai sai na daina faɗin saƙon Allah da manzansa za ka sai kayana, to ka bari sai ran da na cika sharaɗin naka sai ka saya.
To muna godiya, Malam Abu Salma, kuma idan hali yayi za a ƙara ba mu lokaci ayi sallama da masu
To insha Allah. To yan wannan akwai fatan alkhairi. Ina kuma saƙona na ƙarshe, ina kira ga dukkan yan ɗariƙu da mabiya kowace irin mazhaba su kalli wani mutum da izo ikalla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da za a koya a rayuwarsa, kuma duk maganganunsa ƙarya ne, maganar yan giya ce. Kuma ku kalle shi ku ce wannan mutumin kun yi na'am da shi, ba shi da matsala da ku. Gobe ku je ku gaya wa mutanen ku cewa kuma ku Muhammadawa ne, masoya annabi ne, kuma kun ce wanda ya karyata maganganun annabi kuma tare da shi.
Amma wannan maganar ba kai ka faɗa ba, aji inda ya ce maganar yan giya ko ya kwatanta wannan
Kai kai kai, ai duk abin da aka kiyaye na hadisai a duniya, ya ce tun daga sama har ƙasa ta kaba ya tare su Bukhari da Muslim, duk yan maganganun yan giya ne. Duk wannan hadisan in ana buƙata ma zan yanko gurin. Duk wani hadisi bai cire kowane hadisi na annabi ba. Duk a tarihin annabi ya bata bat dukkan halitta da kyan ɗabi'a da kyan mu'amala ta annabi. A gun masassaka tarihin rayuwar annabi ya bata, babu abin koyi.